Duk yanda za ku tallata Peter Obi, ba zai tallatu ba, ko kaɗan ba zai tallatu ba a arewacin Najeriya. Kamar abincin da ya ruɓe ne ka ce za ka ba mutum, ba zai taɓa ciwuwa ba. Bari in gaya muku wani abu. Dalili guda uku zuwa guda huɗu da Peter Obi ba zai taɓa tallatuwa ba, wannan aikin banza ne, duk yanda za a tallata shi ma ana ɓata lokaci ne. Na farko shine labeling and stigmatization. Akwai wannan tabon da 'yan arewa suke kallon Inyamurai, saboda you cannot trust them with power, ba za ka taɓa yarda da su ba idan ka ɗauki power ka ba su. Mu koma mu duba tarihi. Shi tarihi an ce is a living thing. Ku duba lokacin Ironsi, lokacin da Ironsi ya zama shugaba. Ironsi sanda ya yi ƙoƙarin cewa zai kashe duk waƴansu 'yan arewacin Najeriya, saboda yana ganin cewa su ne matsala, su ne za su taka mishi birki. Ya yi ƙoƙarin cewa duk wani manyan arewacin Najeriya, sanda ya kashe Tafawa Ɓalewa, sanda ya kashe Sardauna, saboda yana tunanin cewa in ya kashe waƴannan mutanen, to shi ne kaɗai mulkinsa zai tafi. Yana tunanin 'yan arewa shi ne matsalansa. Ku duba fa, 'yan arewa ne suka yadda aka ɗaura shi, bayan an ɗaura shi ya ci amanansu. So haka ne, su duk yanda ka yarda da su da mulki, you understand, wallahi sai sun ci amana, you understand, sai sun yi ƙoƙarin murƙushe ku, you understand. So suna da wannan tarihi. Sannan kuma na biyu, Igbo yana da raini. Yana da rainin cewa ya raina kowa. In ka ga yana bin ka, to yana neman wani abu ne. Ku duba ko social media yanda suke kiran mutanen arewacin Najeriya, aboki, Malam, Musa, Gateman, sunaye mara kyau na ƙasƙanci da ƙasƙantar da mutane. Kuma suna amfani da coercion cewa dole sai an ba su mulki, you understand, time ɗinsu ne kaza da kaza. Ba sa negotiating kamar yadda sauran region suke, musamman kamar South West. Negotiating, ku zo ku yi negotiating da mutane, ku yi haƙuri, ku bi su, ku zama ku ƙasƙantar da kanku, ku karɓi mataimaki, sai an gama a ba ku. Ina, su suna so su yi mulki, sun fi ƙarfin mataimaki, suna ɗagawa, you understand. Babu wanda zai ƙara yarda da su. A tarihi dai ku duba ku gani, ku 'yan Kwankwasiyya, babu wanda ya kai satan yara a Najeriya da ake satan ƙananan yara, a sace yaranku a kai Anambra, a je baby factory, kamar Igbo. Igbo sun fi kowane, sun fi 'yan Kano, an fi kowane gari satan yaransu. Igbo ne suke satan yaranku. Irin waƴannan mutanen ne za ku yi trusting ɗinsu? Irin waƴannan ne idan kun tafi da doguwa, irin doguwa, motocin Dangote, motocin awaki, shanaye, a je a banka musu wuta a kudu. Irin waƴannan mutane ne za ku yarda da su har ku ba su shugabanci? You understand? Wato ya kamata waƴansu mutane su fahimta cewa ko da a ce wannan jagora na ne yana son abu, amma shin abun da yake so ya yi daidai da hankali? Shin ya yi daidai, yana kan daidai ne ko kuma yana kan ɓata? Ok, in jagoranka yana kan ɓata, shikenan sai ka bi shi ido a rufe? Haka ake yi? To ba haka addini yake ba. Ba malaminka ma ba a bin shi ido a rufe. Idan ya bi hanya mai kyau, ka bi shi. Idan ya nemi hanyar ɓata, kar ka bi shi. Haka rayuwa yake. Ko babanka ne yana so ya sa ka a cikin rami, yana so ya fidda kai a cikin musulunci, za ka bi shi saboda babanka ne? Hanya ɗaya ne aka ce ka masa tawaye in yana so ya cire ka a hanyar Allah. So haka ma rayuwa yake. Na biyu shine yana da tarihin cewa lokacin da yake governor, ya yi ƙoƙarin cewa 'yan arewacin Najeriya in za su zauna a garinsu sai sun sa ID card su yi identifying cewa ga inda suka fito. To wannan ya nuna cewa mai ƙabilanci ne, yana da wannan bigotry, yana da wannan tribalism ɗin, ba wanda zai yarda da shi in ya zama shugabanci. Ku duba ku gani, ko a magoya bayan shi, wanda suka fi kowa yawa Inyamurai ne, Igbo ne. He is not a fan Nigeria. Shi yasa zai arewacin Najeriya, banda 'yan Kwankwasiyya, 'yan Kwankwasiyya ma saboda Kwankwaso yana tare da shi ne. Kuma suna so su using ɗin shi a 2031 ne. Amma arewacin Najeriya, bari in gaya muku wani abu. 95% ba a son Peter Obi. Ku bar maganar social media, kuna ga 'yan Kwankwasiyya suna cewa 'yan Kwankwasiyya, they are not race of the north. Shi yasa ba za su fahimta ba, gani shi ya gani yake kamar ana son shi arewa. Bari zaɓen ya zo, za ka sha mamaki, za ku sha mamakin cewa ko state ƙwaya ɗaya ba zai ci ba a arewacin Najeriya wannan karon, ba zai ci kowane state ba. You understand? So irin wayannan mutanen da ke ganin shi, you cannot trust that kind people with power. Saboda me? Suna da tarihi kuma halinsu ɗaya ne. Halinsu ɗaya ne, ina gaya maka. Shi ɗin ma ku duba ku gani, a matsayin shi na shugaba, shi Obin bai taɓa condemning ɗin activities, atrocity na IPOB, bai taɓa condemning ba. Bai taɓa fitowa ya ce, "Kai, wayannan mutane, abin da kuke ba kyau kuma bana goyon bayan ku, na yi bara'a da ku." Bai taɓa fitowa ya yi magana a kansu ba.
Ku duba ku gani yadda suke kashe police, yadda suke kashe jama'a, yadda suke kashe 'yan arewa, amma ba wanda zai iya fitowa ya bai taɓa a matsayin leader, bai taɓa condemning ba. Irin wayannan ne za ka yadda da shi a jagoranci, ka ce zai jagorance ka? Ka duba irin abubuwan da suke mara kyau, amma bai taɓa condemning ɗinsu ba. A wai irin wayannan ne za ku zaɓa a shugaba? Tir, Allah wadai.